أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله, ‘yan uwa masu bibiyar mu a cikin wannan fasarsari a wannan feji namu na Darul Fikir TV, wadda muke gabatar muku da fasarsari na mafarki da kuma fatawai wanda suka shafi addinin Musulunci, kamar yadda aka saba, yau ma insha Allahumma rabbi kuna tare da mu akan fassarar mafarki na zinare. So amma fassarar mafarkin zinaren ga matar da ya zama an sake ta, ba ta da miji. To idan ta yi mafarkin zinare, menene mafarkin yake nufi? A wannan mafarki ne wadda insha Allahumma rabbi yake ɗauke da bayani mai daɗi in Allah ya yarda. Idan har aka ce mace da ta zama mijinta ya rabu da ita, kuma sai ta yi mafarki ga ta nan ta sanya zinare a jikinta ko ta ebo zinare mai yawa a hannunta, malamai suka ce to wannan insha Allahumma rabbi dalili ne zuwa ga cewa ma'anar mafarkin yana nuni insha Allahumma rabbi zuwa ga za ta samu warware dukkan mushkiloli da take fama da su a cikin rayuwarta. In kuma damuwarta matsalar aure ne, in Allah ya yarda Allah subhanahu wa ta'ala zai hore mata mijin da za ta aura. Kuma wannan ana nuna mata in Allah ya yarda dukkan wasu mushkiloli da suke tsinkayo mata a cikin rayuwa ko suke bullo mata, in Allah ya yarda ita ma za ta gama da wannan matsala ba tare da daɗewa ba. Idan mace mai wadda aka sake ta ta yi mafarkin gata nan tana siyan zinare, kuma har misali tana jin daɗin zinaren ta ɓangaren sawa ko riƙewa ko ɗauka, to malamai suka ce wannan yana nuni zuwa ga wannan mata in Allah ya yarda tana neman wani alkhairi ne, kuma za ta riski alkhairi da albarka da wata nasara a cikin rayuwarta, kuma yana nuni zuwa ga samun arziki da kuma nutsuwa a cikin rayuwa. Tunda abu ne da muka sani, duk lokacin da aka ce ga mace tana zaune ba ta da miji, to gaskiyar magana ba kowace mace ce za ka same ta cikin nutsuwa da jin daɗi ba, musamman kuma matar da take son aure ko ta taɓa zaman aure ko ta saba da auren, a ce yanzu kuma ta zo ba ta da miji, to wannan lamari baya mata daɗi. To wannan mafarki in Allah ya yarda yana nuni ga samun nutsuwa da kwanciyar hankali ne a cikin rayuwarta in Allah ya yarda. Idan har mace da aka sake ta ta yi mafarkin mijinta wanda ya gabata, ma'ana mijinta da ya sake ta, sai ta yi mafarki wannan mijinta da ya sake ta ɗin gashi nan ya zo ya ɗau kyautan wani yanki na zinari ko rigar zinare ko wandon zinare ko zoben zinare ko dai wani gutsire na zinare ya ɗauka ya bata. To wannan mafarki da ake da ta ga mijinta ya ɗau wani yanki na zinare ya bata, to wannan malamai suka ce yana nuni ne zuwa ga samun rabo da kuma rayuwa ta nutsuwa saunan tare da ma'ana rayuwa. Mafarkin yana nuni zuwa ga samun nasara da kuma samun rayuwa mai nutsuwa tare da mijin da za ta aura nan gaba. Ba yana nufin cewa mijinta na baya ne zai dawo ba, a'a, yana nufin mijinta da za ta aura nan gaba. To in Allah ya yarda cikin lamarin akwai alkhairi mai yawa. In kuma a ce tana da wani muradi, tana da buƙatar komawa gidan mijinta na baya, to ƙila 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 Allah subhanahu wa ta'ala ya ba ta iko ya tabbatar mata da samun rabon komawa gidan mijinta na baya ɗin. Wannan shine insha Allahumma rabbi. Idan kun kai ƙarshen wannan bidiyo namu, muna roƙon kada ku manta da yi mana ta'aliki da sallallahu alaihi wasallam, domin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama rahamarsa ta zama mun shiga cikinta, kuma ya zama gatanmu a duniya da lahira gabaki ɗaya. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.